الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu da muka saba na tambaye da amsoshi kai tsaye a cikin wanda ake ɗalibai da suke bibiya, musamman wanda suke Darut Ta'lim, sun nemi da Allah ko za a maimaita karatun da aka yi wancan zama na baya, saboda sun koka cewa odiyon da aka tura musu bai fito ba, kuma ga alama suna da ɗan yawa waɗanda suka koka hakan. To shi ne tambayar da aka yi a wancan karan wanda muka amsa, wanda yan uwa suka nemi a maimaita, shi ne tambaya kan Amirul Mu'minina Umar ibn Abdulaziz, wanda ya khilafa hijjatan shekara 99, ya rasu hijjata shekara 101, ya yi kamar wata 20 a mulki. Shi mai tambaya ne tarihin Umar ɗan Abdulaziz. Umar sunansa Umar kamar yadda aka ji, babansa Abdulaziz, Abdulaziz kuma ɗan Marwan, Marwan ɗan Hakam, Hakam ɗan Abul As, Abul As ɗan Umayyata, Umayyata ɗan Abdushams, Abdushams ɗan Abdumanafi. Banu Umayya ne ta wajen ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdumanafin ta wajen Abdushams. Mun faɗa a baya in ba manta ba cewa tun kafin yanzu sai namur ya ba da labari Allah zai kawo wani yaro jikan Umar ibn Khattab, jikan Banu Umayyata, wanda zai riƙa tafiya irin ta Umar ibn Khattab wajen adalci. To kuma sai wannan nubuwa ta Umar ibn Khattab ta tabbata, wato wannan ba da labarin abin da zai faru gaba ya tabbata. Sai mun faɗi cewa yana cikin mafarki da Umaru ya yi, wata rana ya farka yana tambaya, yana cewa wannan wane ne wanda Allah ya nuna mun shi a bacci, mai tabo a goshi, jikan Banu Umayyata kuma jika na, yanzu zai tafiya irin tawa. Sannan yana cikin yawon da yake yi a gangane, yawon patrol da yake da daddare, don ya tabbatar al'umma tana zaune lafiya kuma komai yana tafiya daidai. Wata rana ya zo gindin wata katanga, bayan ya gaji, asubahi ya kusa, ya kishin gida, sai ya ji matar gidan ta cikin katanga ta cikin garu, ita ba ta san sarkin musulmi na jingine da katanga ta waje ba. Ya ji tana cewa yarta, tashi ki surka nonon nan namu, nonon akuyan nan, ki surka shi da ruwa saboda an kai kasuwa mu samu kuɗi da yawa. Sai ita yarta ce, ya umma, inna amir muminina na surka nono da ruwa, ya hana. Sai ta ce, ƙumi ya binta ya bunayyati wa wamziki allabana bil ma fa inna amiral mu'minina la yarana. Tashi ki surka nonon nan da ruwa yata, sarki musulmi baya ganin mu. Sai ita ce, iza kana amirul mu'minina la yarana fa rabbu amirul mu'minina yarana. Mama, idan sarki musulmi ba ganin mu, ai ubangijin sarki musulmi Allah yake nan yana ganin mu. Da Umar da ya ji wannan magana sai ya zubar da kwalla saboda ganin al'umma ta inganta har ya tana wata wa'azi cewa Allah na ganin su. To da ya je bayan sallah asuba, bayan ya isa masallaci an yi sallah, sai ya kira ɗansa Asimu ɗan Umar ya ce ya binciko masa labarin wannan gida. Kuma ya binciko, ya zo ya same shi ya gaya masa cewa gashi gashi, ya ce to na ji an ce za ka yi aure kwanan nan, ka je ka auri wannan yarinyar, za ta haifi watakila wani ɗa da zai shugabanci Larabawa. Asim ya je ya aure ta, dama sunanta Laila, a sorry, ya je aure ta yarinyar kai, sai ta haifa wa Asim ya mace, sai suka sa mata suna Laila. Laila sunan uwar Asim ne. Ka san kowane mutum ya aure yakan sa sunan mahaifiyar shi yar fari, misali sai ka ji ana ummi ummi a gida, kowace gida ka ji akwai ummi ko momi, saboda sunan mahaifiyar uban aka sa, ana jin kunya. To sai suna mata alkunya da Ummu Asim, ita yar, tunda sunan mahaifin babanta aka sa mata.
To shikenan, wannan yarinya da ta girma ta isa aure, Abdulaziz ɗan Marwan ya aure ta. Da ya aure ta suka fi ɗan namiji, suka masa suna Umar. So ana cikin wannan yanayi, lokacin Marwanu ya rasu, ɗansa Abdulmalik ya hau. Abdulaziz kafin lokacin ma yana gwamna a Masar. To sai kuma Marwanu ya bar wasiya in ya mutu ɗansa Abdulmalik ya hau, bayan Abdulmalik sai Abdulaziz. Shi ko Abdulmalik da ya hau ya daɗe yana mulki shekara 20. Da haka a shekarun nan ‘'ya'yansa sun kawo girma, sun kawo ƙarfi. Shi ma yana so yanzu ya cire ƙaninsa ya sa ɗansa a mai jiran gado. Ya matsa wa ɗan, ya matsa wa ƙanin shi Abdulaziz ya sauka daga mai jiran gado don yana da ɗansa Walidu ɗan Abdulmalik. Abdulaziz ne mai bashi kuɗi ya bashi komai yake yadda. Har yake ce masa abin da ke burge ka a ɗanka Walidu shi ke burge na ɗana Umar. Saboda shi Abdulaziz lokacin yana gwamnan Misra, bayan ya zo Misra ɗin ba da daɗewa ba, ɗansa Umar na yaro, sai ɗan ya shiga barga inda ake ɗaure dawakai, yana ɗan kiyaye irin yaro ɗin nan, sai doki ya ɗaga kafan baya sai ya buge shi a goshi, sai ya masa rauni, jini ya zuba, sai aka kai shi wajen baban. Baban abin ya dame shi, amma sai ya tuna da maganar Umaru cewa ashajju bani Umayyata, cewa wannan wanda yake da fashin goshi a Banu Umayya shine zai zo ya hau khilafa ya irin tafiya ta Umaru. To tuna hakan nan sai ya fasa fishi, sai rungume ɗan ya ce ka iza in dai har kai ne ashajju bani Marwan fa innaka idan la sa'idu, lallai ka rabauta. To shine sai ya ɗauka cewa ma'ana idan Abdulmalik ya rasu shi Abdulaziz in ya hau, shi Abdulaziz haka ya ɗauka, watakila in yayi khilafa ya rasu sai ɗansa Umar ya hau. Ashe ba haka Allah yake nufi ba. Ana nan sai Abdulaziz ya rasu. Da ya rasu sai Abdul Malik, saboda daɗin da ya ji cewa ba shi ya kashe Abdulaziz ɗin ba, gashi ya rasu, kuma dama ta samu yana da ɗan shi, sai ya jawo ɗan Abdulaziz ƙanin sai ya mai da shi jikinsa, ya ɗauki shi Fatima bintu Abdulmalik ya aura masa, ya ba shi gwamna a Hijaz, ya dai ƙarfafa shi saboda jin cewa to shi kenan yanzu dai dama ta samu zai da ɗan shi. Walid ya hau ya yi khilafansa ya gama, duk da ya shahara da jabberanci matuƙa, ya yi amfani da Hajjaji kamar yadda babansa ya yi, Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi. Sai bayan nan bayan ya rasu shi Walid, sai ƙaninsa Suleiman ɗan Abdulmalik ya hau. Suleiman da shi ma so yana da ɗan shi, akwai ɗan shi Ayyub, sai ɗan ya riga shi rasuwa. To sauran yaran nashi ƙanana ne ga ba za su yi ba, sai yake shawara da wazirinsa Rajawu ɗan Haiwa. Rajawu ya ce masa to ranka da yana daga cikin abin da zai cece ka a kabari, ka naɗa wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin kirki. Shikenan. Ya ce to shikenan, in dai haka ne, la'aqid wallahi la'aqidan lahum aqdan laysa lish-shaytani fihi nasib, zan musu wani naɗin da shaiɗan bai da rabo a ciki. To sai ya kira, sai ya ce amma ba zan ga Umar ba, na ga ba zai yadda ba. To nan ɗaya shi Suleiman yana da Umar, daga bayan da ƙannen shi guda biyu su gaji Umar ɗin, da Yazidu da Hisham ‘'ya'yan Abdulmalik, saboda hankalinsu ya kwanta. Umar da ya karɓa radiyallahu anhu zai adalci kamar yadda Sayyidina Umar ɗin ya faɗa, kuma adalcinsa ya yi yawa, ya zama zakka ma ana yawo da ita ƙasa ƙasa ana neman mai karɓa. Sarki Musulmi ya ce baitul malinsa ya cika, kuɗi ya wadata ga mutane, ya zama an yaƙi talauci kwata-kwata ba shi, hatta kai ga saboda adalci an ga kura da akuya suna kiwo tare. Kura bata cinye akuya ba, ashe daman tana da abincinta, a zalunci aka cinye mata, sai take zuwa ta ci akuya. Ana cikin wannan yanayi mai daɗi, duniyar musulunci ta yi daɗi, wadata yawa.
Aka yi raddul mazalim, duk wanda aka zalunta bayana da ta mazlama ya zo ya yi claiming a mai damar. Ya yi kuwa ya rubuta ko ina a yi raddul mazalim, duk wanda aka ƙwace abu kan zalunci a maida masa abinsa. Aka kuma yi. To ana cikin haka akwai wata al'ada ta Banu Umayyata, saboda suna da nasibanci, ma'ana ba sa son Ali ibn Abi Talibin da 'ya'yan gidansa. To turan da suka kawo khilafa, kowane aka sa doka duk inda limamin juma'a yake sai ya la'anci Sayyidina Ali da 'ya'yan gidansa, sannan a sauka a yi sallah. A'udhu billahi. Abin ya lalace haka tun farkon hawansu har zuwa lokacin da Umar ɗan Abdulaziz ya hau. Shi kuwa da radiyallahu anhu yana so ya canja wannan, amma sai da dabara. Abinda aka kusa karni guda ana aikatawa, ana neman wajen shekara 80 ana yi. To raba al'umma da shi sai da hikima. Sai ya nemo wani Bayahudi a ɓoye, sai ya ce masa gobe da safe ka zo fada ka ce ka zo a baka auren yar sarkin musulmi. In mutane suka maka ca, wasu ya kai hauka kake kana arne kafiri, ka ce aka aure sarkin musulmi, ce a ku dakata, me suna na wurin ku ba la'anan ne ba. To ai ga wanda ya fi sarkin musulmi daraja shine annabin ku, kuma kun ce ya ɗau yarsa ya aura wanda kuke la'anta kullum sallan juma'a, shine Ali ibn Abi Talib. To in dai daman la'anannu ake aura ƴaƴan manya, ai na cancanta ban yi, tunda duk la'anta na ban kawai da kuke ni ba ku la'anta na duk juma'a kan minbari, amma shi kuna la'antansa. Tunda annabi ya ɗauki yarsa ya bashi, waye sarki musulmi da zai ce ba zai ban yar shi ba? Ya kai annabin ku, kuma duk la'anta na ni ko ban kai surukin annabin ku da kuke la'anta kan minbari. To sai duk aka ce haka ne ba, to yanzu ya za a iya? Aka ce abin da ya fara koransa, kai tashi ka tafi, tashi, aka kore shi. To da juma'a ta zagayo da Umar ɗan Abdulaziz yawo, daman sai an kare huɗu ba ƙarshe ake yin la'ana ɗin. Da ya zo daidai wurin la'ana, maimakon la'ana sai ya ce inna Allah ya amur bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Duk inda ka ji wannan huɗu ba sunan Umar ɗan Abdulaziz ne, Allah ya kara masa yarda. To sai aka wannan kai faɗa ya sauka kai juma'a. Da aka yi juma'a cikin ɓacin rai, jama'a ba su ji daɗi ba cewa ba ilanci wanda aka saba ba. Har ta kai ga da aka sauko sai suka ci a juma'a ba ta yi ba. Ranka da juma'a yau an mana bidiya. Ci me faru? Ci balanci tsinannu ba, balanci miya guba, uzu billahi. Sai ya ce musu haba ko kuwa unasun sanallahu suyufana min dima'ihim afala nasuna alsinatana min dima'ihim tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Mutane Allah ya kiyaye takubban mu daga kutsawa jininsu, ba ma kiyaye harshen mu daga kutsawa jininsu ba. Al'umma ta riga ta yi gaba ba, abinda ta shine nata al'umman sahabbai, waɗanda kuka yi shine naku, ba za a taɓa tambayan ku ya suka rayu ba, ya sahabbai suka rayu. Wannan aya ta kama mu duka, ba wai in dai Umar dan Abdulaziz a zamaninsa zai ce abin da ya faru tsakanin sahabbai laha ma kasabat ku kuma da kuma kasabtum, to ai zan mu balle kenan a ce za mu tattauna mu buɗe fayil ɗin sahabbai mu musu hisabi tun ranar hisabi bai zo ba, mu auna wa ke da gaskiya waye bai da gaskiya, mu musu hukunci tun ranar hukunci bai zo ba. Annabin da ya haramta mana tono matattu a kabari musu shari'a bayan sun mutu. Kufu an masawi'i mautakum, ku kame ga barin munanan ayyukan mamatanku. Mamatan nan ba sahabbai ba ne, makocinka ne Alhaji wani ba mutumin kirki ba, Allah ya kiyaye, ya mutu yau, annabi ya ce gum da bakinka, kar ka ƙara magana su tun da ya mutu, gum. To irin wannan annabi da ya hana mu magana da akan makotanmu Alhaji wani da malam wani da suka yi mara kyau, kana jin zai yardar mana mu tono sahabbai a kabari bayan sun fi shekara 300 da binnewa suna kwance, mu tono su wai mu musu hisabi?
Mu ce wani yayi daidai, wani bai daidai ba, wani kaza, wani ba shi ke da gaskiya ba, wani shi ke da gaskiya. Ina muka san makomanmu da har muka tsaya su muna musu hisabi? Ai su ne tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wala kum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malu. Al'umma ta riga ta yi gaba, abinda ta aikata shi Allah zai tabbata. Su ma sabban ba za a tambaye su me mu muka aikata ba, don bai shafe su. To don me za a ɗauka mu ko za a tambaye mu me sahabbai suka aikata? Ina ruwan mu? Wala kun ma kasabtu, abinda muka shine namu. Wala tusaluna amma kan Allah ba zai taɓa tambayan ku abinda suka. Daga wannan ayan ne malaman ahlus sunnati wal jama'a suka istinbadin wal kaffu amma shajara bainahum, kame baki ga barin abin da ya gudana tsakanin sahabbai. Idan dai mamatan unguwa ma waɗanda ga su muna ganin su ba sahabbai bane, irin mu ne, annabi ya ce kufu an masawi mautakun, ku kame ga barin duk mugun abin da mamatan ku suka aikata. To ta ya zai yardar mana ko mu ciro fayil ɗin sahabbai, mu karkaɗe, mu buɗe, mu ɗauko jan biro muna musu hisabi, waye daidai waye bai daidai ba? Da haka sai mu yi ƙoƙari mu kame harshen mu, mu kame bakunan mu. Allah ba zai taɓa tambayar mai sahabbai suka yi ba, sun yi daidai ba su yi daidai ba, nan su da ubangijinsu. Mu dai tsakaninmu da su, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Mu ne wallazina ja'u min ba'dihim, tun daga sahabbai suka tafi aka fara wallazina ja'u min ba'dihim har yau za a tashi alkiyama duk al'umma annabi ta koma cikin mu wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan sahabbai har alkiyama. Me matsayin su ga sahabbai? Rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina allazina sabaquna, da yan uwanmu da suka riga mun imani, sahabban kenan. Ai da mun yadda ma'asumai ne ba za mu roƙa musu gafara. Ka taɓa jin wani ya ce Allah ya gafarta annaba? Dan me za roƙa annabi gafara bayan masumi? Ai tsakanin ka da annaba sai salati, ba magana roƙa musu gafara. Ana gane wannan? Ka ta wadi Allah to Allah dai gafarta annabi wani mutum, sai dai salati. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ikhwanil anbiya wal Allah yi wa annabi salati da yan uwansa annabawa. Ana gane wannan? To duk wanda ka roƙa mana gafara, ai daman ka yadda ba masumi bane. Shi yasa rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan. Allah karka aje wani kulli a zuciyarmu dangane da su, lillazina amanu. To rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah kai ne mai yawan jin kai, mai yawan tausayi. Da haka wannan shine matsayin da ya kamata dukkan musulmi ya ɗauka dangane da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa in dai an ce wato makotan mu mai su mutu mukami, sahabbai sun zama ala min babi aula ke. Ana ganewa? Sun zama min babi aula. Yauwa, to wannan shine. Sai na Umar dan Abdul Aziz sai ya ce tilka ummatun qad khalat, ya ja wannan ayatu suratul Baqara. To da ya faɗi haka ba su bar shi ba, saboda ni wai yaƙi zakin Sayyidina Ali da yayan gidansa. Da haka sai suka sa masa guba a abinci, ya ce mutu, ya rasu. Da ya zo rasuwa, kafin ya rasu sai ya kira mai dafa masa abinci kuku da shi aka haɗa baki aka bashi kuɗi ya samu. Ya ce kai ya aka yi? Ya ce ranka da kuɗi suka bai nawa? Ya ce kawo su. Sai maza zai karkuɗe ci je a mai da su baitul mali, dukiyar musulmi ne. Kai kuma ka je na yafe ma, ka tafi ka je ka ɓuya ko ina ne, na yafe ma maganin da ka samu in mutu. Zai ba mutum ya ce ya yafe wanda ya samu masa magani ya kashe. Je ka na yafe ma, kawo kuɗi kuma mai da su baitul mali, kai kuma ka gudu inda ba mai ganin ka. Yana ji yana ganin haka Allah ya karɓi shi. Kafin ya rasu radiyallahu anhu aka ce masa ranka ya daɗe, kai Allah ya maka baiwa, ya baka tafiya irin ta khulafa'ur rashidun, har ana ce maka khamisul khulafa, khamisul khulafa'ir rashidin, shine na biyar na cika makin khalifofi guda shida, ko da yake ana kiransa na shida saboda Imam Hassan ya zama na biyar. To wannan kenan. To wannan Da haka tun da bai wanda Allah maka, ka tashi mana, kana jin nan mu kai ka Madina manzon Allah. In Allah ya ɗauran ka a Madina, ka samu a binne ka tare da Annabi a ɗakinsa inda aka binne manzon Allah. Tun da wurin akwai raguwan wurin mutum ɗaya, an binne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Abubakar, ga Umar, to akwai wani raguwan wuri ɗaya da ya rage, sai a binne ka wurin. Da sai da Aisha ta ce ta ajiye wa kanta ne, da ta zo rasuwa ta ce a tana jin nauyi, tana jin nauyin girman wurin, a mai da cikin yan uwanta matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai zama wurin da nan sai ya ce wa yana jin fa ya tashi bai ce wa ni, ya ce wallahi Allah ya mun hukuma da komai, amma ban da wuta, don ban da haƙuri kan wuta. Ya fi mun sauƙi da in ga kaina wai na cancanta a bisne a ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana jin wannan? Da haka ya biya kuɗi ya ci a sayi fili inda za a binne shi, kar ma a kashe makabartansu na sarakuna. A nan shafin aka bisne shi. Yanzu aka bari sannan akwai masallaci wurin, ana mutane na zuwa ziyara. To wannan shine a taƙaice tarihin Umar ɗan Abdulaziz. Ne tambaya ƙara tambaya wani wanda muka amsa tambayansa jiya, sai daga baya na gani ashe a ya yi magana a kai, wato magana akan waɗanda ya yi tambaya kan tafi tarihi, mun amsa kan Hajjajin Yusuf as-Sakafi, mun amsa daidai gurgudu da irin ɓarnace-ɓarnacen da ya yi kuma abubuwa masu kyau da ya aikata. Ɗan ɗa'ifa ne, Banu Sakifin ne, yaron Abdulmalik ɗan Marwana ne, shi ya rene shi ya zama kwamandansa na yaƙi. Ya abubuwa marasa kyau da yawa, wannan kuma shine mai kyan da ya aikata na gyara na hidima Qur'ani. To ƙarshen wanda da ya kashe cikin manyan bayan Allah da ya kashe shine Sa'idu dan Jubair, wanda a ƙarshe ya masa mummuna addu'a ya ce da kai na ba ƙara kashe kowa ba, haka kuma ya faru. To tun da shi tarihinsa ba wani mai daɗi ba ne, daga shi kuma sai wannan ana ji ko sai ya ce tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam an haife shi a ƙasar Babila, kuma jikan Samu dan Nuhu ne. Yayan Annabi Nuhu da aka yi ruwan dufana guda uku suka rage. Muminan da ke cikin jirgin bayan an gama ruwan dufana duk Allah ya karɓi ransu, sai yansa guda uku suka rage, da Samu da Hamu da Yafis. To Samun nan shine kakan Annabi Ibrahim. Kakan Annabi Ibrahim ko kaka zama kakan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim aka haife shi, baffansa yana da rai, babansa ya rasu, wato shi Azar, maman shi, mahaifiyar shi. Daman shi na marizun ya yi mafarki cewa wuta ta fito daga wani waje ta zo ta ci masarautarsa kamar dai na Fir'auna. Ya tambaya aka ce ai ɗa namiji za a haifa kuma zai zo mulkinsa zai lalace a hannunsa, shi Annabi Ibrahim ne. To ina ganin saboda lokacin sallah za mu bari mun dawo wani sati insha Allah da shi za mu daura, sai mu amsa sauran tambayoyi kuma abin da ya saba ga wanda aka yi a ciki insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان الله السلام الحمد لله. السلام عليكم.